Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. Na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ga shi gabanki, ki tambaye shi rashin ɗa'ar da ya yi. Wallahi Hajja, wannan da ba don an san asalin shi ba, sai a ce bai fito daga gidan mutunci da ɗa'a ba, sai dai kash, albasa ce ba ta yi halin ruwa ba. Hannu ya sa ya ɗauke Maji da mari zai sake. Hajja ta saurin riƙe hannun shi tana nuna shi da ta ce, "Ba na son shashancin banza. Kana da hankali kuwa? Ubanta ne kai da za ka saka hannu a jikinta? Ka ji min ɗan banza. To wallahi kar ka kuskura ka sake saka hannu a jikinta." Juyowa ta dubi Maji da ta riƙe fuskar ta ce mata, "Ki yi haƙuri Maji. Insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba, ki je ɗakin yana." Cije bakinta Maji ta cike da ƙunar rai ta bar wajen. Hajja kuwa cikin ɓacin rai ta nuna masa hanya. "Fice min daga cikin gida. Ba na son na ƙara ganin wannan fuskar taka a sashin nan, tunda har abada ba za ka taɓa hankali ba." Amma Hajja fa kina ji yarinyar nan magana take faɗa min. Munanan magana marasa daɗi, sannan sai na yi shiru ta zage ni, yarinya ƙarama. Cikin faɗa Hajja ta ce, "Ai ina ji ta zage ka. A ina na ji ta zage ka? Ban ji ba, ko ma na ji ban ji ba, domin kuwa duk abin da ta faɗa a kanka gaskiya ne ta faɗa. Shige ka bar nan." Hajja amma cikin tsawa mai sauti Hajja ta ce, "Ka wuce ka bar nan na ce maka. Idan ba haka ba zan maka rashin mutunci, ɗan iska mara hankali wanda bai san alkhairi ba." Tsabar ɓacin rai doctor har wani duhu yake gani, sai ya tabbatar da Hajja ba ta ƙaunarsa. Lallai ba su da kowa yanzu cikin gidan nan. Juyawa ya da sauri ya fice daidai lokacin da Falmata ta fito daga toilet kenan. Duk abin da ke faruwa tana sauraron su. Sai dai ta fi jin haushin Maji, domin kuwa ita ce ta sa Hajja take yi wa doctor ihu a kai. Ina ruwanta yanzu fa ta ga alamar Maji tana neman shige mata hanci da ƙudundune. Dole ne sai ta taka mata birki. Bayan doctor ta bi da sauri a zaure ta iske shi zai fita. Ta yi saurin tare gabansa tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri da abin da Maji ta maka. Ban ji daɗi ba kuma insha Allahu ba za ta sake ba. Sannan doctor, ka yi haƙuri ka maida ni ɗakina, wallahi ina son ka. Kai ne rayuwata, ka rufa min asiri ka maida ni ɗakina." Ta yi magana cike da raurau da murya. Tsaki doctor ya ja yana watsawa Falmata kallon banza. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kauce ki bani waje na shige, shashashar banza. Wai ke mai ya ce ko dole ne sai na yi rayuwa da ke? Na ce ba na son ki, ko ana dole ne? Ko dama da na aure ki, tsabar jarabar nacin tsiya ce irin taki da kika kai mari kika kai goro. Kika yi tsayuwar daka har iyayenmu suka liƙa miki dole. Idan ban da haka ai kin san na fi ƙarfin ajinki, ƙaddara ta sa na auri irin tsiya irin ki. Shi yasa nake gode wa Allah da ya sa ban haɗa zuri'a da ke ba. Sannan ga saƙo ki ba waɗannan 'yan iskan iyayen naki matsafa cewa su fito min da mahaifina, idan ba haka ba wallahi ni ne ajalinsu." Ya ƙarasa magana tare da hankaɗa ta gefe sanda ta goyi da jikin bango. Take kuwa goshinta ya fashe, jini ya fara biyo fuskarta. Dafe kanta da ke mugun sara mata Falmata ta cike da azaba, zuciyarta wani irin raɗaɗi take mata. Babu abin da yake gudana yau a cikin zuciyarta sai baƙin ciki da mugun tsanar doctor. Lokaci ɗaya ta ji ta yi mugun tsanar doctor, tsana ba ta wasa ba. Ba ta taɓa jin ciwon mugayen maganganun da yake mata ba irin na yau. Musamman zagin da ya wa iyayenta, tabbas ta tsane sa. A yanzu ji take ya fitar cikin zuciyarta. Me ya amfanin zama da mutumin da bai san darajarka ba? Kauce ki bani waje na shige, shashashar banza. Wai ke mayya ce? Ko dole ne sai na yi rayuwa da ke? Na ce ba na son ki, ko ana dole ne? Ko dama da na aure ki tsabar jarabar nacin tsiya ce irin taki da kika kai mari kika kai gwauro. Kika yi tsayuwar daka iyayenmu suka liƙa miki dole. Idan ban da haka ai kin san na fi ƙarfin ajinki, ƙaddara ta sa na auri irin tsiya irin ki. Shi yasa nake gode wa Allah da ya sa ban haɗa zuri'a da ke ba. Sannan ga saƙo ki ba waɗannan 'yan iskan iyayen naki matsafa. Cewa su fito min da mahaifina, idan ba haka ba wallahi ni ne ajalinsu. Cikin zuciyarta take maimaita kalamansa yayin da take sakin kuka mai cin rai tare da baƙin ciki da zuciyarta yake mata. Cikin kukan ta ce, "Ashe dama ba soyayya ta a cikin zuciyar shi, ni ce kawai na liƙe masa. Iyayena yake kira da 'yan iska matsafa, ni ce mayya saboda zuciyata ta yi kuskuren son sa. Wato jaraba da nacin irin nawa ya sa na aure shi.
Ba saboda yana sona ba. Ban san ka fi ƙarfin ajina ba, da ban yi kuskuren haɗa rayuwata da taka ba. Tabbas ƙaddara ba ta min adalci ba da ta dasa min son ka a cikin zuciyata. Amma yanzu an zo ƙarshe, dole ne zuciyata ta cire ka a cikinta. Ko da kuwa hakan yana nufin ajalina, wallahi na bar ka tamkar yadda na bar nonon uwata. Ba zan ƙara shiga rayuwarka ba, zan manta da kai daga cikin babin rayuwata. Domin kuwa yanzu na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka. Ba zan ƙara son ka ba har abada. Na zaɓi iyayena domin kuwa su ba za su taɓa guje min ba duk halin da na tsinci kaina. Tabbas na yarda da maganar Hausawa da suke cewa na bi turbar ƙaya, tabbas yau doctor ya nuna min hakan. Ta yi magana da ƙarfi cikin kuka. Sadiq ƙaramin yaro da ya zo shigewa ne ya ganta sai kuka take, hawaye na bin idanunta. Ya sa shi wasa da gudu har yana haƙi ya shiga sashin Anty Yana yana ƙwala mata kira. Amsawa ta yi tare da fitowa da sauri tana cewa, kai Sadiq, lafiya ka taho da gudu haka kana kira na, me ya faru? Anty Fatima tana can zaure sai kuka take, gashi kanta ya fashe yana ta jini. Subhanallahi, yanzu tana zauren? Maji da sauri ta fito daga bedroom Anty Yana jin abin da Sadiq ke faɗa. Ɗagawa Anty Yana kai yayi alamun tana can, da sauri suka fita ita da Maji suka nufi zauren. Turus Anty Yana ta tsaya ganin yadda jini ke biyo fuskar Falmata. Maji da gudu ta ƙarasa ta riƙo Falmata. Tana cewa, Falmata, me ya same ki, waye ya fasa miki kai? Kukanta kawai Falmata take yi mai matuƙar cin rai har da majina. Maji cikin tashin hankali ta ce, ki faɗa mana wa ya fasa miki kai? Ki daina kukan, ki faɗa mana. Doctor ne. Shi ne ya min wannan aikin. Na tsane su Maji, na tsane shi, wallahi ba na son sa yanzu. Me yasa? Me yasa na kasa fuskantar maganganun da kike faɗa min a kansa? Me yasa ba na gane kuskurensa sai yau? Ki faɗa min me yasa? Ta ƙarasa magana tana cakumo wuyan rigar Maji, sai kuma ta sa kuka mai cin rai ta faɗa jikin Maji. Maji wani irin tsanar doctor ta ji ya ƙara tsirga mata, ji take kamar ta je ta kashe shi kowa ma ya huta. Rintse idanunta Anty Yana ta yi ta rasa me yake damun rayuwar Hassan. Me yasa zuciyarsa ba ta fahimtar gaskiya? Me yasa yake ciki? Me yasa ya fi gane ƙarya fiye da gaskiya? Ajiyar zuciya ta sauke, zuciyarta na ƙuna, ta nufo Falmata. Tare da ɗago Falmata tana cewa, ki bar maganganun na haka ya isa. Mu je ko da kemis ɗin Umar ne ya wanke miki kan. Ki yi haƙuri ki daina kukan, ko kuma yayi farko zai yi ƙarshe, insha Allahu za ki yi farin ciki a rayuwarki. Ki bar sa da Allah, insha Allahu zai saka miki. Ko Hajja ban yarda ki faɗa mata abin da doctor ya miki ba, sabida za ta yi faɗa har ma ta masa tsakani da zuwa inda take. To ba na son ki zamo silar shiga tsakaninsu. Idan ta tambaye ki, ki ce mata mashin ne ya buge ki. Ta ƙarasa magana tana ɗago Falmata ita da Maji. Da sauri Maji ta fita ta je ta nemo a daidaita. Sannan ta je ta ɗauko mata mayafin da suka shiga a daidaita suka je kemis ɗin Umar da ke gefe da unguwar. Ta sa babban kemis ne wanke mata kan ya ɗaure da bandeji, sannan ya ba su magani suka dawo gida. Har suka dawo cikin gidan Falmata idanunta ba su daina zubar da hawaye ba. Gadon Anty Yana ta faɗa ta ci gaba da kukanta mai sauti. Anty Yana duban Maji ta ce, ki je ki rarrashe ta ki ba ta baki.
Ki je ki rarrashe ta ki ba ta baki. Sannan kar ta sanar da mahaifinta abin da ya faru. Ɗaga kanta Maji ta yi tare da shigewa cikin ɗakin, bakin gado ta zauna tana cewa, kukan yana nufin cewa har yanzu kina son Hassan, ba ki cire shi cikin ranki ba. Abin da nake faɗa miki kenan cewa ke ce kike son Hassan, ba shi ba ne yake son ki. Idan ba ki manta ba, ranar da kika furta masa cewa kina son shi, sai da na faɗa miki. Wata rana sai ya miki, amma kika ce ba zai yi ba, ko da yake yanzu ba lokacin tone-tone ba ne, lokacin da ya kamata ki gane kin yi kuskure a baya. Ki yi ƙoƙarin ganin ta ya za ki gyara. Kukanki a kansa yanzu ba shi da amfani. Ki daina zubar da hawayenki saboda shi. Ki nuna wa duniya cewa kin manta da waye Hassan. Ki rabu da shi. Ki tashi ki goge hawayenki, ki ɗauka yanzu ne ma za ki fara sabuwar rayuwa. Cak Falmata ta tsayar da kukanta tare da tashi ta zauna tana goge hawayenta. Ta ce, Maji, wallahi na daina kuka akan doctor, na kuma cire shi a cikin raina. Allah ya yaye min soyayyarsa lokaci ɗaya. Kukan da nake yanzu ina yi ne saboda mugayen maganganun da ya furta a kaina da iyayena. Wallahi ban taɓa jin zafin maganar da yake faɗa min ba irin na yau. Amma na yi shiru, ba zan sake kukan ba. Yauwa, abin da ya kamata ki yi kenan.
Ki dage da addu'a, insha Allahu za ki nemi duk wata damuwar ki ki rasa, domin kuwa shi Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Falmata murmushi mai haɗe da kuka tai tana kamo hannuwan Falmata duka biyun. Ta ce, samun ƙawa ta gari irin ki abu ne da yake matuƙar wahala. Kina nuna min hanya tamkar yadda mama za ta nuna min, sam babu mugunta a cikinki. Murmushi Maji ta saki tare da cewa nuna miki gaskiya shine abin da ya kamata na yi. Kar ki manta amintar mutum ta yarinta ne, yanzu dai share hawayen haka. Ta ƙarasa magana tana sakin murmushi tare da ci gaba da bawa Falmata baki har ta ɗan sake. Shi kuwa doctor ko a jikinsa abin da ya mata sai ma uzurin gabansa kawai da yake yi. Gidan Kawu Dauda ya shiga da sallama. Jummai da ke cikin madafa ce ta amsa zuciyarta na tsinkewa. Jin muryar Hassan fitowa ta tare da shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Gaishe ta yi cike da girmamawa, amsawa ta tana cewa yaushe ka dawo daga ƙauyen? Ɗazun nan na shigo, kawu baya kusa ne? Ɗan gyara zaman ta Jummai ta cike da zaƙuwa ta ce yana bacci, a jikin umman naka da sauƙi dai ko? Ta masa tambaya cike da son jin halin da Umma take ciki, shi kuwa bai kawo komai cikin ransa ba ya ce ito alhamdulillah za mu ce. Amma dai gaskiya har yanzu ban fara ganin good change ba. Sai dai ku ci gaba da mana addu'a Allah ya kawo mata sauƙi. Wani irin wawan ajiyar zuciya Jummai ta sauke sai yanzu ta ji nutsuwa. Cikin zuciyarta ta ce Ubangiji Allah ya hana ta samun sauƙi. Allah ya sa ta mutu cikin wannan baƙar jinyar. Amma a fili kuwa murmushi ta saki ta ce ayya ya muram tana shan wahalar duniya. Allah ka kawo wannan baiwar taka sauƙi. Sai da ta gama addu'ar kuma cikin zuciyarta ta furta ba amin ba. Dakto numfashi ya sauke ya ce amin maman Musa. Na gode. Jiya mun yi waya da Musa yake ce min kuɗin hannunsa sun ƙare. So na masa transfer na 50K. Na ce ya rage hanya. Sai dai maman Musa na rasa gane ina Musa yake ga kuɗin da ake tura mai. Kwanaki kawu ya sanar da ni ya tura masa 70K. Wai kuma cewa yake babu su. Ya kamata a bincika anya ko karatu yake a Cairo? Haɗa fuska Jummai ta ce idan ba karatu yake ba me yake? Kai ma fa ka san karatu da hidima, bare kuma a ce ba a ƙasar ka kake wannan karatun ba. Amma ai na san Musa yana karatu sosai saboda mutum ne mai ƙoƙari. Kafaɗarsa doctor ya ɗaga ba tare da ya kuma cewa komai ba ya ce okay, ni zan koma. Idan kawun ya tashi kya ce masa na zo. Da zai ji Jummai ta amsa doctor ya fice. Taɓe bakinta Jummai ta yi tare da furta. Ka ji min ɗan iskan yaro mai mugun baki. Kamar yadda kai karatu har ka zama wani abu, shi ma haka zai yi. Wannan uwar taka kuma haka za ta ƙare cikin jinya har ƙarshen rayuwarta. Ta ja tsaki. Tana shigewa kicin ɗinta, doctor daga nan hospital ɗinsa ya shige aiki, ya samu aiki jingim a gabansa cikin ofis ɗin. Files ne masu yawa wanda suke buƙatar saka hannunsa. Haka ya zauna ya dinga rage aiki har ƙarfe 9:30 sannan ya tashi. Sanda ya biya restaurant ya sayi abinci sannan ya wuce gida. Finish it. Bayan sati 2 da tafiyar doctor, Malam Gana sosai yake ba wa Umma kulawa, sai dai abin da yake ba shi mamaki. Duk sanda ya jiƙa magani ya ajiye cikin bukkar da Umma take ciki, sai sun wayi gari sun ga maganin ya zube. Sosai abin yake ba wa Malam Gana mamaki. Hakan ne kuma ya fara nuna masa tabbas akwai turan aljanu cikin lamarin, domin kuwa babu mai zubar da maganin idan ba su ba. Hakan ta sa ya daina ajiye kowane magani a cikin bukkar, sai tasa bukkar, domin kuwa ya san komai shaiɗancin aljanu ba za su iya shiga cikin bukkarsa ba. Duk safiyar Allah shi ne yake ɗaukar maganin ya zo yana tsaye a gabansa a bawa Umma. Cikin nasara kuwa da yardar Ubangiji sai Umma ta daina wannan fuske-fusken da take yi mai kama da na hauka. Hakan ya bawa Malam Gana ƙwarin gwiwar cewa Umma za ta tashi. Yanzu burinsa kawai shine ta dawo cikin hankalinta. Yau Asabar da sassafe Aisha ta shigo cikin bukkar ta zauna kusa da Umma tana ƙare mata kallo. Abin da bata taɓa yi ba kenan tun zuwansu. Ta shigo bukkar ta zauna sai da ta gama kallon Umma sannan ta saki murmushi. Kallon Hajja ta ce, "Sannu Kalti, ya mai jiki?" Ta yi magana a natse cike da mamaki Hajja take duban Aisha, wai dama ashe yarinyar nan tana da nutsuwa ne? Amsawa ta yi da jiki da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi ta ce tare da tashi ta fita. Waje ta je wajen Malam Gana ta zauna ta haɗe ƙafarta ta ce, "Baba, barka da safiya. Yanzu na je wajen wannan mara lafiyar da aka kawo. Baba, kamata ya yi a dage sosai da maganin karya tambaya saboda akwai sihiri mugu a jikinta. Baba, ina wannan sassaƙen da kwanaki na karyo na kawo ka ba wannan mutumin, to ya kamata a mata amfani da shi." Murmushi Malam Gana ya saki cike da nutsuwa da kuma ƙaunar ‘yar tasa ya ce to alhamdulillah.
Dama fatan da na dinga yi kenan ki je ki duba ta, domin kuwa na san ke naki taimakon juju ne sai kin ga dama. Wataƙila ke za ki fahimci abin da ban fahimta ba. Ni ma na yi zargin sihiri ne, sai dai ban tabbatar da hakan ba sai yanzu da kika faɗa. Sassaƙen yana bukkata, idan na shigo zan baki sai ki haɗa mata. Ɗan dariya Aisa ta yi tare da cewa ba haka ba ne. Ba na son ba da magani ya zama jini na saboda ba shi ba ne a gabana. Ko sanda kaka yake koya min, baba ba wai ina so ba ne, kawai babu yadda na iya ne. Amma burina shine na samu na yi karatun boko mai zurfi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.